Zohran Kwame Mamdani ya zama musulmi na farko da ya lashe zaɓen magajin birnin New York da ke ƙasar Amurka. Wannan babbar nasara ce saboda kasancewar birnin ɗaya daga cikin birane mafiya muhimmanci a duniya, lamarin da masana harkokin siyasa ke ganin la shakka ba zai yi wa shugaban Amurka Donald Trump daɗi ba, saboda yadda ya dinga nuna adawa da takarar Mamdani tun tsayawarsa. Mamdani ɗan jam'iyyar Democrat ne, kuma ya lashe zaɓen ne duk da taron dangin da manyan attajiran Amurka, ciki har da shugaba Trump da Elon Musk suka yi masa don ganin bai kai labari ba. Yanzu Mamdani zai riƙa juya kasafin kuɗin da ya wuce dala biliyan 112 a New York City, wato babban birnin kasuwanci na duniya. Bi ma'ana, kasafin kuɗin da Mamdani zai dinga juyawa ya zarta kasafin kuɗin Najeriya na 2025 sau uku. Mamdani mai shekara 34 ya kayar da tsohon magajin birnin New York, Andrew Cuomo, wanda ya yi takara a matsayin ɗan takarar Independent. An haifi Mamdani a birnin Kampala na ƙasar Uganda, kuma iyayensa Indiyawa ne, sai dai sun koma New York da zama a lokacin da yake da shekara 7 a duniya. Bayan kafa tarihin kasancewarsa musulmi na farko da ya samu wannan nasara, Mamdani ya zama ɗan asalin yankin Asiya mafi ƙarancin shekaru da ya zama magajin garin wannan birni mai mahimmanci sosai a fagen siyasar Amurka. Mamdani ya samu fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma hakan ne ya ba shi nasara akan Andrew Cuomo na jam'iyyar Independent da kuma Curtis Sliwa na jam'iyyar Republican, wato jam'iyyar shugaba Trump. Sakamakon waɗannan zaɓuka na magadan gari da na gwamnoni suna nuna cewa shugaba Trump da jam'iyyarsa suna fuskantar ƙalubale a siyasance. Mamdani ya yi yaƙin neman zaɓensa ne akan abubuwa guda biyu, da batun kawo sauyi kan tsadar rayuwar da mazauna birnin New York ke fuskanta, da kuma yadda yake yaƙin neman zaɓensa kai tsaye ga mutane. Sabon magajin birnin ya samu karɓuwa ne wajen miliyoyin mutane saboda alkawura da ya yi musu, kamar daidaita kuɗin hayar gidaje da samar da bas-bas na sufuri kyauta da kafa manyan kantunan sauƙi na birnin da kuma tallafin kula da ƙananan yara, duka da niyyar rage tsadar rayuwa ga mazauna birnin New York. Trump ya yi barazanar hana New York kuɗi daga gwamnatin tarayya saboda ya ga ya jawo cikas ga waɗancan alkawura da Mamdani ya ɗauka lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Ɗaukakar Mamdani mai cike da ban mamaki ta nuna wani gagarumin sauyi a jam'iyyar Democrat bayan gazawar masu ra'ayin tsaka-tsaki da masu ra'ayin 'yan mazan jiya. Mamdani, wanda ake ganin sa a matsayin ɗan keke da keke kuma marar tsoro, ya ƙara yin baƙin jini ne a wajen Trump saboda tsanar Netanyahu da yake nunawa ɓaro-ɓaro. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, Mamdani ya sha alwashin kama Firaministan Isra'ila a duk ranar da ya sake ya shiga birnin New York. Kazalika ya ce ba zai taɓa zuwa Isra'ila ba, kamar yadda a al'adance duk wani sabon magajin birnin New York ke fara zuwa can. Sannan kuma nasarorin jam'iyyar Democrat a zaɓen gwamnonin jihohin Virginia da New Jersey sun nuna wani sauyi a fagen siyasa yayin da ƙasar ke fuskantar zaɓen tsakiyar wa'adi na shekara mai zuwa, lokacin da za a iya samun iko kan majalisar dokokin ƙasar.